Tofa turkashi. Daga jamhuriyar Nijar ɗin dai ɗauke muke da wasu batutuwa da labarai wanda muka tanadar muku akan al'amarin juyin mulki tun farkon fara kafuwar jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a jiya ne dai Talata shekaru 51 da sojoji suka fara yin juyin mulki na farko a jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka ya kai an yi juyin mulki har guda biyar tun daga kan Diori Hamani, sai Nukunci Ba'are Mai Nasara, Dauda Malam Wanke, zuwa Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda a yanzu haka dai ludayin ta ke kan dawo a cikin faɗin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya hamɓarar da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Muhammad Bazoum. To a yanzu haka dai rahotannin da muke ɗauke da shi, wasu 'yan siyasa suna bayyana ra'ayoyinsu, wanda wasu ke ganin 'yan siyasa su suke jawowa a nemi su juyin mulki sakamakon rashin iya tafikar da gwamnati da kuma rashin kulawa tare da rashin tsantseni wajen ba da kulawa ga al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin. Al'umma dai da dama na bayyana mabambancin ra'ayinsu dangance da al'amarin demokradiyya da ma mulkin soja a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka dai juyin mulki a jamhuriyar Nijar ya haifar da al'amura da dama na nasarori wanda al'umma ke yabawa tare da godiya da kuma jinjina ga Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda al'umma ke ta yaba masa bisa wannan juyin mulki da kuma saita ƙasar da wasu ke ganin cewar a yanzu haka ya ɗau turbayi. To muna roƙo Allah ya tabbatar da alkhairi akan wannan juyin mulki na Janar Abdurrahmani Tchiani, ya sa tafiyar jamhuriyar Nijar ta ɗore kenan ɗoɗar haihata haihata har ƙarshen rayuwa baki ɗaya. 'Yan uwa da jikoki tare da iyalai duk su amfani wannan juyin mulki. Wannan shine fatanmu. To bayan da haka a ƙarshe kuma za ku ji mu ɗauke da ɗan gwagwarmayan nan Dr. Malam Hassan daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda shi ma dai ya magantu ya mai da amsoshi da dama kan al'amuran da suka shafi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, irin nasarori da aka samu bayan juyin mulki da kuma irin gallazawa da kuma irin kama karya da 'yan siyasa da mulkin demokuraɗiyya ya haifar a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma tabbatar da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP akan turba madaidaiciya, ya kuma taimaki gwamnatin CNSP akan dukkan al'amura da za su tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar da ma al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A shekarar 1960 ne ƙasar ta Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta bayan da ta samu 'yancinta daga turawan mulkin mallaka na Faransa, abin da ya kai al'ummar ga zaɓen shugaban ƙasa daga farar hula, inda Diori Hamani ya kasance shugaban ƙasar na farko. To sai dai bayan shekaru 14 yana jagorancin ƙasar ne, a karon farko sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Seyni Kountché. Tun daga wannan lokacin, kusan lokaci zuwa lokaci sojojin ƙasar na yin daren mikiya a fagen mulkin ƙasar, inda suke amfani da ƙarfin wutarsu su kifar da wata gwamnatin farar hula a ƙarƙashin demokradiyya. To wai ma ko me ke kawo sojojin su yi juyin mulkin? Ma'azu Bazo wani manazarci al'amuran siyasa ne a Nijar.
Eh, shi mulki shi ko ne iri na ko ne hada ciki bai da kyau, sai in ta kama dole. In kamar zan ta ko bukatoci da muradun kasa su a cikin kila wakala, wannan dole nasu za su shigo su sa tsari a cikin ta yadda ake ciki. Ita doka ta hana su shiga siyasa, amma duk in sun shiga siyasa sun ɗauki mulki, to yawanci an samu matsala ne tsakanin 'yan siyasa. Amma ko gobe na maimaitawa, babu wani mulki mai kyau kamar mulkin demokrasi.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar, to babu shakka ana amfani da hujjoji daban-daban. Alhaji Jafar wani gogaggen dan siyasa ne, ya baiwa tashar DW irin nashi hujjojin da yake ganin ke kawo sojojin na yin kutse fagen siyasar ƙasar.
Mu 'yan siyasa abun bakin ciki ne gare mu waje an yi ma ɗan siyasa juyin mulki. Amma kuma in ka duba, to ai siyasa an taɓa yin ta bata taɓa samun matsala ba Har Allah ya sa an ga gashi an girka siyasa ta kai kusan shekara 10 daidai kikif ba a samu matsala ba. A an ka zo an ka samu an ka mika mulki kuma ga wata zababbiyar gwamnati. To amma menene ya kawo wannan abun? Yawan juyin mulki su 'yan siyasa suke jawo shi. To don haka nan 'yan siyasa, idan siyasa Allah ya mana dawo wata mu ba kowa matsayi kuma ya zamo darasi ga 'yan siyasa.
To amma kuma yayin da ake ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, wasu na kallon juyin mulkin ne a matsayin wani kuma baya ga ƙasar, irin su Kadiri Gayo, wani matashi.
Juyin mulki na kaya ƙalubale saboda duk abin da kun kai tare na zai komo a baya. Bancin demokarasiya tsakanin mu al'umma, tsakanin kasuwanci, komi kan ya miƙa an wahala. Kaga waɗanga irin juyin mulki na sama saman ga suna towa da wasu abubuwa wanda mu baya ba mu san da su.
Ko da yake a dai share ɗaya an lura yadda a karon farko a tarihin ƙasar wannan juyin mulkin na baya bayan nan ya samu karbuwa ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar, inda ake ganin sun juya wa tsarin mulkin demokradiyya baya. To ko me ya juyo hakan? Hassan Abdulkadiri, wani mai goyon bayan sojojin, cewa yayi.
Zaka iske demokarasi ce amma har ta zamanto kama karya. An sa bambanciya tsakanin mutane da mutane, tsakanin kabila da kabila, an kawo wasu suna 'yan sahun gaba, wasu suna 'yan gata da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa talakawa suka yi ta maraba da yin addu'o'i ma a sirrance na Allah ya kawo abin da zai tumɓuke wa wannan mulki na demokarasi, saboda irin cin zarafi da cin kashi da ake matalakawa waɗanda ba su goyon bayan waɗanda ke mulki.
Wani babban kalubalen da al'umma ke fuskanta a lokacin mulkin sojojin shine na faɗar albarkacin baki. To sai dai kuma ga Umar Sedi, wani ɗan jarida, cewa yi.
Ba za a gama mulkin soja ba da mulkin demokaradiyya. Ai cikin mulkin demokaradiyya za ku ga mutane da dama, 'yan horar hula, 'yan jarida, mafi akasari ka hutu ka albarkacin bakinka kuma a liƙe ka.
Wannan juyin mulkin na baya-baya dai shine irin shi na biyar da aka samu tun daga lokacin farko da sojojin suka fara, yayin da aka samu yunkurin jin mulki bil adadi a ƙasar, abin da ke kai ta ga zama sahun gaba daga cikin takwarorinta na yammacin Afirka wajen yawan juyin mulki.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardich, 17 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar da kuka ji wannan labari daga Deutsche Welle, a Isuhu Mamman ya yi tambayoyi akan abin da ya shahi dalilai na juyin mulki. Yau kusan shekara 51 kenan tun daga juyin mulki wanda sai ni kunce yi ga ainihin wato marigayi a shugaban ƙasa wanda yake na ainihin wato farko, a abin nan gaya da suna shine Diori Hamani. Kenan Kunce ya yi ma Diori Hamani juyin mulki, shine juyin mulki na farko. To daga cikin tambayoyin da Isu Mamman ya yi shine mutane a da ba su buƙatar jagoranci na soja, amma yanzu sai aka ga wannan juyin mulki da aka gabatar ƙarƙashin jagorancin mai girma General d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, za a iya samun kashi 80 da goma daga cikin 100 waɗanda suna maraba da wannan juyin mulki. Kuma sai aka samu canje-canje mafi bambanci fiye da dukkan wani juyin mulki da aka taɓa samu a baya a jamhuriyar Nijar. Wannan yana daga cikin abin da mutane suka yi maraba da wannan juyin mulki. Kafin a yi juyin mulki, 'yan siyasa sun zama kama karya, 'yan siyasa sun rarraba kanun mutane, 'yan siyasa sun haɗa ƙiyayya tsakanin mutane, 'Yan siyasa sun karkasa mutane, wa'annan namu na, wa'annan ba namu ne ba. 'Yan siyasa sun mai da al'umma ta kasance wata irin al'umma ga ta ga kamar ta kawai. An kawo ƙiyayya da gaba da hushi an saya a tsakanin al'umma domin su riƙa cin karensu babu babbaka. Shi yasa aka amfani da wannan dama a wannan lokaci ta a yafe ma juna, saboda irin ƙiyayyar da siyasa ta haɗa al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, miji da mata, 'ya'ya da uwaye, a cikin karce ana ƙiyayya da juna saboda me? Saboda siyasa. Ba a taɓa samun siyasar da ta cutar da al'umma ba kamar siyasa ta ƙarshen lokacin da aka yi juyin mulki, ita ce siyasa ta tarayya. Kowane ɗan Nijar sai da ya ji a jiki ne, kowane ɗan Nijar sai da ya gamu da ƙasƙanci. In dai ba ɗan siyasa su kake ba, to ko a ma'aikata ko a ina za a ƙasƙanta sheka, za a walakanta sheka. In ka yi rashin sa'a, ka yi sa'a ne, ba za a kore ka ba daga aiki, za a kai ka wani wuri inda ba za ka moraci aikin naka ba. Wannan duka abu ne wanda kowa ya sani. Wannan ba demokarasi ce ba. Shari'a za ta iya haɗa ka tsakaninka da wanda a ɗan siyasar su, za a zo a ci zarafinka, a gwada maka shakkulla, a ci duk inda ka tafi ka tafi. Da na hayya mai ba ta wannan nake ba, to da tawa hayya mai duk inda zan taya in tafi, kun babu inda zan zuwa. Kaga wannan ba siyasa ce, wannan kama karya ne. To wannan shine abin da aka yi ma al'umma kakin zakkuwar juyin mulki. Mutane sun yi shekaru tun kama mulkin tarayya suke addu'a, da suka ga ba ta hiyar kware ce ba, Allah ya kawo wanda za shi ma tarayya juyin mulki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shekaru na an kai ana addu'a. Amma mu muna da yaƙinin Allah na amsawa, dan ko Annabi Musa da ya yi addu'a a halaka Fir'auna kusan shekara 50 sa'an Allah ya halaka Fir'auna. Shekara 50 da Annabi Musa ya addu'a ya ce Allah ya halaka Fir'auna. Da haka mu mun san addu'a za ta karɓu, kuma ta karɓu. Muna da yaƙinin wata rana in muna raye in ba mu raye sai a yi tarayya juyin mulki. Saboda addu'o'in da bayan Allah suke yi dare da rana, zuciyoyinsu suna cike da baƙin ciki da damuwa na kama karyar da 'yan siyasa suke ma al'umma. To wannan shine sai Allah ya kawo juyin mulki ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma sai duniya ta ga cewa juyin mulki na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya yake da kowane irin juyin mulki ba, saboda juyin mulki ne wanda babu hannuwan Turawa a ciki. Duk wani baturen da ke da bas a ƙasar Nijar sai da Abdurrahman Tchiani gangare shi, kore shi, ya koma ƙasarsu. Yanzu mun zama cikin Nijar babu wata bas ta Turawa a cikin ƙasar ga. Aka samu canje-canje waɗanda ba a taɓa yi ba tun madasar mulkin Nijar. A wannan lokaci wannan mulki ne wanda ya kawo tarihi a Nijar wallahi. Saboda an samu canje-canje wanda tun madasar Nijar ba a same su ba sai wanga lokaci. Da haka muke alfahari da wannan mulki, da haka muke addu'a akan wannan mulki, da haka muke shi mun iya ba da rayuka muka dukkan wanda ya ce zai walakaitar da wannan mulki wallahi. Saboda mun san ɗan son zuciya ne, mun san ba kowa na ba, mun san kaskantacce na, mun san walakantacce na, mun san tozartacce na, mun san nisantacce na daga rahama ta Allah. Duk wanda ya fito ya ce za shi kwaɗa da wannan mulki wai da tunanin cewa akwai wani abu da ake yi wanda ba daidai ba. Eh, akwai abin da ake yi wanda ba daidai ba, to ciki ikon siyasa na da aka hambarar. Kowa ya sani duk 'yan Nijar muke, kuma muna na a cikin Nijar ko da aka fara siyasa tun daga Mamman Usman har zauke yanzu, kuma ga mu da ranmu ba mu mutu ba, da haka mun san komi. Wannan shine dalilin da yasa kaga 'yan Nijar sun goyi bayan mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani 100%, saboda ya zo da sauyin da babu wani juyin mulkin da ya taba zakkuwa da irin wannan sauyi in ba wannan ba wallahi. An yi shi ne dan talaka, an yi shi ne dan kishin ƙasa, an yi shi ne dan Nijar ta ci gaba, an yi shi ne dan a ɗaga tutar ƙasar Nijar, kuma Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Ba wani ɗan Nijar yanzu da a ƙasar duniya wanda iya ce Nijar face duk inda yake sai an ce Nijar. Wannan shine sanadiyya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani.
Haka Allah ya tsare mu da shi, Allah ya karfafe sa, Allah ya taimake sa, Allah ya kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya ɗora wannan ƙasa akan turba madaidaiciya, ya kuma kawo ƙarshen dukkan azzaluman shugabanni 'yan demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin, ya kuma ɗora nagari nagartattu wanda za su ci gaba da tafikar da mulki a jamhuriyar Nijar, kamar yadda Janar Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙari ba dare ba rana tare da ƙungiyar CNSP don ganin an tafikar da jamhuriyar Nijar akan turba madaidaiciya, sannan an gina sabuwar jamhuriya. Masu sauraro, takaitaccen tarihi muka kawo muku dai dangance da al'amuran da suke kaiwa suke komowa tun bayan kafuwar jamhuriyar Nijar, wanda a jiya Talata ne dai jamhuriyar Nijar ɗin ta cika shekara 51 da fara yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda sojoji suka fara hamɓakar da gwamnatin demokuraɗiyya bayan irin gazawa da gwamnatocin suke yi, kamar yadda wasu suka bayyana ra'ayinsu kan cewar laifin 'yan siyasa ne wajen ganin cewar ba su yi mulki yadda ya dace ba, hakan take jawowa sojojin na yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Kawo yanzu dai wasu daga cikin nasarori da dama da aka samu a jamhuriyar Nijar ba mulkin demokuraɗiyya ne ya samar da waɗannan nasarori ba, kamar yadda al'umma suka bayyana, mulkin soji shi ya samar da wannan nasarorin da dama, kamar yadda a yanzu dai al'umma suka yi dandazo tare da dafifi wajen nuna goyon bayan su ga wannan juyin mulki na ƙarshe wanda Janar Abdurrahmani Tchiani yewa zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda kawo yanzu kusan kaso 90% a jamhuriyar Nijar kowa na goyon bayan wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, kamar yadda dai alƙalma suka nuna. Al'amura dai na ta ci gaba da faruwa sababbi na ci gaba, kamar yadda aka girka sabuwar jamhuriyar Nijar tun daga juyin mulki zuwa yanzu ba dare ba rana, gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahmani Tchiani sai san barka, domin ƙoƙari take ba dare ba rana, kullum cikin yabo take samu tare da shawarwari domin a gudu tare a tsira tare. To muna roƙo Allah ya ci gaba da dafa wannan gwamnati, ya ci gaba da kama mata, ya kuma tabbatar da jagoranci na gari a jamhuriyar Nijar ɗin, ya kawo ƙarshen azzalumai da zaluncinsu, makirai da makircinsu, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wani abin ƙi da abin Allah wadai a cikin wannan tafiya. Ilahu Jalla mai duka, kai mana gamdakatar. Don nan za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji tsokacin ku ko kuma comment ɗinku cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.